Kuma bayan haka, alhamdulillah, muna gode wa ministan tsaro Badaru Abubakar da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu, domin yanzu tsaro ya fara inganta a North West. Kuma ni ka san bana yarda da maganar gwamnati, da maganar kodinotoci na nake yadda waɗanda suke North West. An bugo min waya daga Zamfara, daga Kebbi, daga Sokoto, daga Neja ma an bugo mini. An ce yanzu kan mutanen suna ɗanɗana kuɗarsu. To wannan ba abin da za mu ce da Badaru sai dai Allah ya saka masa da alheri. Shi ma shugaban ƙasar a wannan ƙadamin muna yaba masa, domin ya ce sai ya ga ƙarshen su, kuma mun ga alama da cewa yanzu an matsa musu. Kuma sojojinmu, muna kira ga mai girma minista da shugaban sojoji a sakawa sojojinmu mara su fitsari, a ba su izinin su shiga jejin nan, ba munafunci ba, ko kuma a ce faɗan a mai da shi kamar na neman kuɗi, kamar yadda aka mai da na Boko Haram neman kuɗi. To shi ma North West ɗin na wannan yan kidnappers ɗin, shi ma an mai da shi kamar neman kuɗi. Mutane da yawa 'yan Najeriya suna zargin manya-manyan wasu mukarraban soja akan wannan abin da ya ƙi ƙarewa, amma sojojinmu suna da training, suna da ƙwazo, suna da hazaƙa. Kana ganin duk duniya idan aka kai su, su suke zuwa lamba na ɗaya, amma kuma a ce a ƙasarmu sun kasa. To a saka musu mara su fitsari, a ba su lokaci, a ba su dama, kuma a ringa biyan su allowance ɗinsu, a ba su kayan yaƙi na zamani, a daina tauye su. Jaruman yara muke da su, samari 'yan shekara 18, 20, 25 zuwa 30. Sojojin ƙasarmu yanzu kenan jaruman yara ne, muna yaba musu. Shi yasa mai girma minista Badaru Abubakar, muna roƙonka da cewa a kula da harkar ƙananan sojoji, kuma a ba sojoji umarni ƙanana wa inda Bola Tinubu muna yaba masa akan wannan, domin idan ya daidai za mu faɗa, idan bai daidai ba wallahi sai mun faɗa, domin mun tabbata cewa shugaban ƙasarmu ne, mu muka zaɓe shi da hannunmu, mu muka yi tallansa akan a zo a zaɓe shi. Don haka wannan karan ina rawar gani akan harkar tsaro. Badar, muna yaba maka akan harkar tsaro, muna yaba wa watan mai ba da shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu, da kai ma muna yaba maka ƙwarai da gaske, domin arewan nan tamu ce. Kuma a daina magana cewa dan Fulani ne da sauransu. Ai duk mutumin da i zama annoba a cikin mutane, gamawa da shi ake. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bakurin shawa ne, amma ma'aiki Allah ya yi umarnin ya yaƙe su domin mutane ne marasa tausayi. To don haka ba wani magana dan Fulani ne ba za a yaƙe su ba, a yaƙe su domin su suka kawo mana bala'i kai farko a arewa. Lokacin da ake yin kwanta-kwanta a Yobe, Fulani ne da sanda, lokacin ba su mallaki bindiga ba. Duk barna arewa zaka ga Fulani ne, amma ba mu ce Fulani duka ba, don kada a zo a yi wa kwamanda wani ƙage a ce kwamanda ya ce ai Fulani. A'a, ba Fulani duka ba, akwai ɓata gari a cikinsu, ɓata garin su suka fi yawa fiye da masu kirki. Wannan abin da zan kira kenan. Muna yaba wa Badaru Abubakar, muna yaba Nuhu Ribadu, muna yaba shugaban sojoji na sama, muna yaba shugaban soja na ƙasa. Amma lalle
cikin jagororin 'yan ta'addan yana kira ga gwamnati akan a yi sulhu.
Ai ba za a yi sulhu ba. Wannan ma duk ya ce zai sulhu ya zama dabba. In ya ce zai yi sulhu da waɗannan dabbobin, to shi ma ya zama dabba. Ai ba ka yin sulhu da kangararre ɗan iska wanda bai san mutuncinsa ba, bai san mutuncin ƴan uwansa ba. Amma suna amfani da addini, suna cewa su musulmi, salamu alaikum ya jama'a, kaza kaza. Allah zai kawo mana ƙarshen sa Turji da yadda Allah subhanahu wata'ala. Lokaci kaɗan sojojin Najeriya za su gama da shi. A hannu za su kama shi, yadda kake kama kaza ka danne ta ka yanka, haka za a kama Turji da yadda Allah subhanahu wata'ala, kuma a kashe shi, domin kisan Turji a musulunci halak ne.
A gurin jami'ai kenan.
Halak ne, ko a musulunci halak ne, saboda ya kashe mutane, ya kashe mata, ya yi lalata da mata a masallaci, ya kunna wa mota da yara ƙanana da mata, ya kunna musu sun ƙone. ‘Yan ta'adda ‘yan uwansa suke faɗa, ba kwamanda ba. To don haka insha Allah muna musu fatan alheri waɗannan ministoci namu, muna kuma Bola Tinubu fatan alheri. Wannan niyyar da ya ɗauka muna yaba masa, muna masa godiya ƙwarai da gaske. Ya sake dagiya sai an ga bayan 'yan ta'adda, domin mu arewa idan ka gama da wannan 'yan ta'addan, to tattalin arzikinmu ya dawo. Dama noma da kiwo muke da shi, sun hana kiwo, sun hana noma. To idan aka gama da su, mu tattalin arzikinmu a nan take kashi 50 daga cikin 100 zai dawo, saboda dama Mun dogara da noma, mun dogara da kiwo. Kuma in Allah ya so ya yarda, dama babu abin da yake tabbas banda ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk abin da ka sani zai zo ya huce. Da can ba Taliban aka yi ba, ina Taliban yau? Sannan kuma su kansu Boko Haram yau da gobe za ka ga sai tarihi. Haka kuma waɗannan 'yan kidnappers ɗin, haka za ka ga su ma sun huce sai tarihi. Ikon Allah ne kawai watan baya ƙarewa. Kuma ni kullum abin da na sa wani lokaci bana ganin laifin watan gwamnati.
Me yasa?
Saboda a wajen tsaro, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nemi alfarma abu uku wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ce na baka biyu amma ɗayan ba zan baka ba. Shine haɗin kai tsakanin musulmi da kuma a zauna lafiya. Yace wannan a hannuna ike, ba a hannunka ike ba, don haka ba zan maka wannan alfarma ba. Ice kuma ne maka alƙawarin da kanan har tashin alƙiyama an ringa rigima kenan, idan an ɗinke nan, nan zai ɓalle, idan an ɗinke nan, nan zai ɓalle, har tashin alƙiyama. Shi isa ba zan maka wannan alfarmar ba, wannan al'amarin a hannuna yake. To kaga tunda Allah ya faɗa haka, ai rigima ka san a duniya sai dai sauƙi, amma idan ka fahimta ai gumbara take yi. To haka har tashin alƙiyama. Idan ka bi wannan hadisin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gabatar, ka gamsu idan kai musulmi ne, ka tabbata cewa magana Allah gaskiya ce, maganar ma'aiki gaskiya ce, domin magana ce ta Allah, baya abu bisa son zuciyarsa. To shi yasa na ga idan wani lokaci abin ya dame ni a zuciyata, sai in tuna wannan maganar da Allah ya faɗa manzon Allah. Ka duba fa manzon Allah, a halitta babu wannan Allah yake so ya haɗa shi da sunansa irin manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad, amma ya ce ba zai masa wannan alfarmar ba. To don haka wani lokaci idan na tuna wannan sai kuma zuciyata ce sanyi. Daga ƙarshe ina 'yan Najeriya fatan alheri. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, Allah ya kawo haɗin kan shugabanninmu daga malamanmu zuwa dattijanmu da sauransu. Allah ya ganar da su su ɗauka cewa ƙasar ita ce a gabansu, ba su kuma da ɓangaren da ya huce arewa. Amma kwaɗayi dama an ce mabuɗin wahala. Shi isa nake gaya wa Sheikh Yahaya Jingir, kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma kwaɗayi ina rage mutunci uwa, ina rage kimarsa da mutuncinsa. Yanzu ka san 'yan ƙasa suna baƙar wahala, amma ba za ka fito ka faɗa ba. Me za ka yi a duniya yanzu? Shekarar ka 70 da wani abu, komai ya daina jin daɗinsa, amma kana nan zuciyar ta riga ta bushe a son zuciya. Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne, in kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah bawanka ne, kai ka san hukuncin da za ka ɗauka a kansa.
Amma Kwamanda,